Ministan ma'adanai na ƙasa Dele Alake ya ce gwamnatin tarayya ta gano cewa 'yan Najeriya masu ƙarfin faɗa a ji ne da ke da hannu wajen haƙo ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba ke ɗaukar nauyin 'yan bindiga da 'yan ta'adda a ƙasar nan. Ya bayyana haka ne a lokacin da yake kare kasafin kuɗin shekara ta 2024 a gaban kwamitin majalisar wakilai mai kula da ma'adanai a cikin makon nan. Ya yi nuni da cewa yawancin wannan rashin tsaro da ake fama da shi na 'yan bindiga da ta'addanci yana da alaƙa da wannan ɓangare na masu haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba. Ya ce inganta tsaro a wuraren haƙar ma'adanai da wuraren da ake son ya tabbata da kuma samar da abinci a fannin haƙar ma'adanan Najeriya zai dawo da masu zuba jari. Alake ya ce adadin ma'adanan da aka samar a Najeriya ya haura dala biliyan 700, inda ya ce ƙasar na da nau'in ma'adanai 44 da za a iya biyan manyan bukatun ƙasar. Amma halin yanzu ya zayyana guda bakwai kaɗai da suke zama mafi girma a cikin bukatun a duniya.